Wannan darasi da muke yi yanzu, Malam Usmanu, sai da muka shekara 4 a nan ga aramma muna yi, ba mu wuce mutum bakwai a masallacin nan. Sai da muka shekara kusan shekara 4 a masallacin nan, ba mu wuce mutum bakwai. Wani yanzu in ya zo sai ya ɗauka abin haka dama yake. Duk wannan bai shafe ka ba. Yadda muke karatun nan, wani yana kwance a ɗakinsa akan gadonsa yana ji a laspika sai ya amfana. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abin da ke kanka, abin da ke kanka, to wani daga inda ya zo ya fara darasin, ya ga mutum uku, huɗu a cikin masallacin, to shi kenan sai ya fara a sha ruwan tsuntsaye, yau a yi, gobe ba za a yi ba, haka sai a watse. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kuma wani abu ne da yake wajen Allah. Ko manzannin ai wani yana da gayya masu yawa. Haka Annabi ya ce, an nuna mun Annabi Musa da tawagarsa. Da aka nuna mun nawa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na gana Annabi Musa ma wasa ne. Amma ga wani kuma ya zo. Wannan ashabul ƙarya da Allah ya ba da labari a cikin Suratu Yasin, manzanni uku aka tura a cikin alƙaryan ita ɗaya. If arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin. Manzanni uku, amma mutum ɗaya ne yayi imani. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Shi manzanni uku, mutum ɗaya. Ya rage musu daraja? Bai rage musu, bai rage musu. Saboda ka karka samu kunci ko damuwa, karka samu kunci ko da aikin da Allah ya baka, isar da saƙon Allah. Aikin da Allah ya baka, isar da saƙon Allah. Amsawa wannan kuma sha'ani ne na Allah. Annabi Nuhu yayi kiran tsawon shekara da shekaru, amma shi ɗansa bai amsa ba, matarsa ma bata amsa ba. Kaga ba kusancinka da mai ji shi zai sa ya amsa ba. Annabi Lut alaihi salatu wasalam ya yi kira, matarsa bata amsa ba. Annabi Ibrahim ya yi kira, babansa bai amsa ba. Kenan amsawan wannan sha'ani ne na Allah shi kaɗai.